Amma hala ke baƙuwa ce a garin nan.
Ni baƙuwa ce.
Allah sarki, daga ina?
Daga Adamawa nake. Ka san Adamawa?
A ni zan ga Adama daga Mamalo abin da ya kai mu ya kai cikin garin Yola ɗin ma, Yola Town da Yola East da Yola South. Ba idda ban sani ba.
Duk ka sani.
An da filla ko ka awala filfilde.
Mi fullo.
A'a mu jaɓata.
Dada an be baba an
Wallahi mu jaɓata. Ai tsaya ki ji in gaya miki. Ai tunda na same ki daga gani ke zaki kyan kai. Do Allah ina kika zo a nan garin?
Wurin antina na zo, na zo hutun makaranta ne.
Wajen antinki kenan.
Eh, wurin antina.
To ki kwantar da hankalinki, ni kuma sunana Alhaji Dan Kuda, ka girma gidanka.
Ka girma gidanka.
Ni ba? Ai ni gidana mace ba ta yi min iskanci, ba ta yi min lalata. Duk macen da za ta yi nuna min wani abun da zan rabu da ita, amma ke ba zan rabu da ke ba sai da fulata na ce. Ke ba fulata na ce, ku irin fulanin ku ba kwa kwaciya da mazan sakani. Ka sake ni kawai. Ba kwa yi. To in Allah da na zo gidan, kin ce kin zo hutu ko?
Na zo hutu gidan antina.
To in daidai ina ne ma? Nan gangare ko da kafin daga ina?
Idan ka bi wannan hanyar.
Eh.
Idan ka dan wannan akwai wani gidan haka da akwai bishiya haka nan.
An gama, na ma gane gidan dirimi da dirimi a gidan. A haba mu anguwan na ba saki ba ke mu a garin nan. Ba zan zo. Ki kwantar da hankalinki ki tabbatar kin samu mai mutunci da daraja. Kuma in Allah da zaki san kin samu mijin aure ba za ki koma can garin ba, nan zaki aure. Kai jama'a wari ai na aure ki ina son ga miki duk wa'annan jigari jigarin mazan ƙarya ce. Ki kwantar da hankali.
Ni fa matsala ta fa kilan kana da fa damuwa a gidanka fa, ka san baka da matsala?
Mata ta matsi nan ya ce a banza na ɗauke ta, 'yar iska ce.
Ba dai matsala ko? Ba abin da zai faru ka tabbatar?
Matsala wa? A he ni ta aure ni ba ni na aure ta ba. Akwai wata mace ni da za ta nuna isa. Babu aure zan yin samu gida sabo kawai in zuba ki. Ko dai maganar 'ya'ya kuma. Ma ban fiye son 'ya'ya ba ni, biyu zuwa uku alhamdulillah. Kina ji ki je ki ƙarasa zan zo. In dai gidan ne zan zo, ki kwantar da hankalinki.
Ka dai tabbatar za
Haba haba bai wa Allah je ba komai ba wani abu. Eh. Kai jama'a. Kai.
Kaga an yi biyu. To billahi allazi la ilaha illa huwa na faɗa. Abin da ya sa na zo gurinka. Saboda wannan abokin naka.
Abokina.
Ka girmi gidanka.
Ohun dan guda.
Yawwa.
Na gane, na gane.
Alhamdulillah.
Dan guda.
Wato al'amarin sa fa ya fara yawa. Kai ne bin waccan, kai ne bin wannan, kai ne bin waccan, kai ne bin wannan, kai ne kuma gurin sana'ar ma baka tsaya ka rufa gurinka asiri ba. Kuma gurin sana'ar nan bai tsaya ya riƙe ba, a'a sai ya ɗauki wannan ya ba wannan, ya ɗauki wannan ya ba wannan, wannan rayuwar ina za a kai ta?
Ai baka san wani abu ba. Ni na rasa ma yadda zan da bawan Allah nan. Na rasa yadda zan da shi, na zaunar da shi na mara magana, na zaunar da shi kai ya fa ban san adadin sono na zaunar da dan kuda na bayi shawara ba. Me amfanin kana da matarka amma kulli yawan matarka ta shiga cikin layi tana kamo ka kuna rigima, kullum kuna rigima kuna zub da mutunci saboda Allah. Na mara magana, na mara magana, ni har na gaji da wallahi da bari in gaya ma da na fita daga maganar sama. Ashe kai ma abun yana damun ka.
Jiya fa ana sallah azhar. Ana sallah azhar muka ji matar nan ta taho tana kwarar ihu, mun zata wani abu ne. Gaba ɗaya ma libai idan da sallah. Ya idan da sallah ya ce assalamu alaikum, ana leƙuwa sai a ga ita shi ta sako a gaba.
To ka san me za a yi? Tunda mun bi da hita lalama yaƙi ko?
Eh.
Mun bi da hita lalama yaƙi. Za mu je mu tattara masu unguwa da liman a zo a zauna a mar magana. In yaƙi ji, in yaƙi ji, za mu haɗa shi da matasan unguwan nan. In ma kore shi da za a yi daga unguwan nan sai bar unguwar. Saboda in ba haka aka yi wata ran za a kama shi yana shiga cikin gidan mutane yana neman matan auren mutane. Ko ba haka ba ne ba?
A'a.
To shine wannan maganar da ka zo da ita yayi kyau. Yanzu za mu je mu samu mai unguwa mu gaya masa. Ko ya ka gani?
Har wanda yare da na taɓa ganin ku tare. Kuna hira da ita.
Na'am.
Tana dariya kana dariya.
Farida.
Haka yabba. Kaga na taɓa ganin sa ya ce yana son ta.
Farida kake magana?
Yabba ita ce. Kaga ya taɓa ganin ta ma ya ce yana so.
To yanzu dai duk wannan ba matsala bace ba. Ai magana ta zo ƙarshe. Yanzu gurin mai unguwa za mu je mu sanar masa.
Ya fi sauƙi.
Mu gaya musu mu a jajirce in ba zai shiryi ba to a kore shi daga unguwa.
Allah ya sa su iya.
Za su iya.
To.
Ka damu, za su iya. In ma ba za su iya, mu ya mu matasan unguwa za mu haɗe mu kore shi, mu ladabtar da shi.
A kware kuwa.
Ba zai zo ya je yake shiga gidajen matan aure nan gaba ana kama ana kwarto kwarto.
A Nan gaba kwa.
Mu ya zo ya jaza mana, ya zuba mana da mutunci, iyayenmu ya zuba masa da mutunci, ya zuba wa da unguwar tamu ma mutunci.
A nan gaba kwasa arziki zai higa yayi.
A'a.
Kuma kanku ba za mu bari ba.
Ba zai faru ba.
Eh, ba za mu bari ba.
Ba zai faru ba.
Wallahi
Kuma na gode, na ji daɗi daga kawo da ka zo ka same ni da wannan magana.
Aha, ai ni shi bai san bai san kaunarsa nake ba ne.
Ba damuwa, yanzu ka san me za a yi? Tashi mu je mu samu su Hamza, mu tattaro su ma mu je gurin mai unguwar tare da su.
Ya fi sauƙi, yawwa, ya fi sauƙi.
Ai tsaya ki. Abin da isa ne na zaƙura in zo gurin ki, saboda na tabbatar mai hankali ce ki. Kuma kin ga har can Yola za mu je a ɗaura aure. Saboda shi zaki jin gaya miki miji, shi an ce in za ka yi aure ka nemo wa ‘'ya'yanka uwa ta gari, ke ma ki nemo uba na gari. To shi isa kika ganni nan. Kawai kika ga kullum hankali na a kwance.
Ya kuma kake ta waige waige?
A'a, ba wani To a tsaya ki ji, ai ki gane waje waje da nake aiki sai ta rayuwa ya kamata idan za ka ringa abin nan.
Ko ban gane ba.
Ringa
A to ai kamata ya hankalinka ya dawo.
Hankali na wallahi ina kanki, ba wani abu. Kawai lissafi ne nake yi saboda in za ka yi a rayuwa ka ringa duba me waye zo waye zai tafi. Wallahi ina ƙaunar ki Hajiya Ummi. Kin san ina son Bafulata na.
Dan kuda.
Alhamdulillah. Ki ringa cewa ka girmi gidanka.
Ah, ka girma gidanka.
Ƙwarai kuwa. Ka san su duk mata ba su fiye san a ce ka girmi gidanka.
Kenan ni ma naka girma gidan nawa?
To dole ne mana, aya ƙasa na kike, aljanna ke ƙasan ƙafata take, na take shi kenan. Ko ba haka ba ne? Kin ga irin wannan ba matsala ba ne. Shi yasa wallahi nake ta abin nan. Eh, wannan shi yasa kawai. Kwantar
Kake ta abin nan, ni kamata ya hankalinka ya dawo kaina.
Hankali na ya da kanki. Ba shi kenan ba. Ne muke kallon allon kurma.
Ban son waige-waigen nan kana wani.
Yawwa, ne muke kallon allon kurma, ba shi kenan ba dai. Yanzu dai me ba kya so a rayuwarki?
Abin da bana so?
Yawwa.
Babban na ɗaya abin da bana so.
Eh.
Ban son ƙarya.
Wai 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 wuta ne.
Na tsani mutum mai ƙarya, ban son ƙarya.
Dan wuta ne mai ƙarya.
Gaskiya komin ɗacinta ka gaya min ita.
Eh. Ƙwarai.
Ko da kuwa zai ɓata min rai a yanzu.
Yawwa.
Idan na tuna wata ran gaskiya fa ka gaya min a baya, zan ji daɗi a raina.
Gaskiya ke mata aure ce.
Ban son ƙarya. Kuma haka ni ma ba zan ma ƙarya ba.
Ba na so, yawwa.
Sa'annan kuma ina buƙatar kulawa, duk da dai ina samun kulawa daga gida, ina buƙatar kuma kulawar ka matsayinka na masoyina.
Yawwa. Kullum sai na ba kawo miki biredi wallahi, kullum da biredi da madara.
Ba ta nan ba, ban da wannan ɓacin raina.
Yawwa. Ba na so.
Ban san abin da zai ɓata min rai.
Allah ya raba ni da ɓata miki rai. Allah ya raba ni da ɓata miki rai. Ni ai yanzu yadda nake ƙaunar ki nake son ki.
Ba za dai ka bari a ci mutunci na ba.
Babu.
Wala mace wala kai da na ci ma kuma hankalinka a kaina yake ina ma magana.
A'a.
kuma
Ai ita rayuwa sai da lura, saboda ya kamata da abin da ka ringa lura. Kin gane, dole da lura a harka ai. Amma ina son tabbatar miki da cewa in Allah da zan baki kulawa sama da duk wata ƴa mace. Ina son ƙara gaya miki mata ta ma a yanzu ta da ƙasan ki. Ba ana uwar gida ba, ke ce uwar gida.
Kasa na kuma.
A dole ai yanzu dole ke ce gaba da ita.
Ai ba zai taɓa yiwa ba, ka sani.
Eh to ya ne ba zai To kuma ni ba ni nake son ki ba sama da ita.
Ita dai tana matsayin ta na antina.
Ta zama sikiraf.
Ok, kana nufin idan ka kawo wata nima?
A'a, ki gane wani abu, ita ba ta da biyayya, yar iska ce. Ba ta da biyayya. Kina ji na, yanzu abin da ya kamata yanzu sauri nake zan je gida. Kar ki damu.
To sai yaushe kuma zan ganka?
Da magariba zan dawo. Kai, ai dare 24 hours a soyayya ni da ke. Kar ki damu.
To wata fulanin garinmu suka iya cewa allawar tirejan.
Eh, eh, wa alawar tirjam.
To ai ka ce amin kuma.
Amin ya Allah, amin amin. Anan alawar tirjam. Ba matsala, kar ki damu. Bara in je.
To.
Zan je gida ne, akwai abin da yake gaba na. Na'am, kamar kira na jiki ne ko?
Uwar kiran ka ne.
Wani uwar kuma kira?
Da kai na kake?
Kai, lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban gane kuma da kai ina nake ba.
Daga ina kake?
Gurin shayi mana. Gurin
Gurin garuwa ka je. Daga ina kake?
A to yanzu ina kike so?
Sai fa ka karanta din daga safe da ka fita. Wace ba fulatana?
Ba fulata ni ko saniya ban gani bai wallahi.
Eh.
In gaya miki gaskiya.
Tun daga safe har zuwa yanzu sai ka zauna ka rubuce min. Ka ban labari da ina da ina ka je. Wace ba fulatana ka gani?
To wai wacce ba fulata na ke ma ban da abinki duk duniya akwai ba fulata na ta da ya wuce ke ke ce ba fulata na ta, ke ce annuri na, ke ce sha abin nan dina.
Wace ba fulatana?
Idan akwai ni wa ko ta ba fulata na da naje gunta. Haba, ya za a yi mun riga haka da ke ne. Naje gun shayi.
Bayan shayi ya ƙare, na je na so siga. Bayan siga ta ƙare, na je so ice. Bayan Allah Ubangiji ya sa shayin ya ƙare kam, na zo na zauna nan a majalisa da ni da Sa'udu.
Na zata ruwa ka je ɗebowa. Sai fa ka ga wace ba fulata nan yau sai ka zana min ita. Ba fulata, ai kana tafa kamar fa da ni kake tafiya.
Ni wallahi tallahi. To ni dai wallahi ina ga mafarki.
Duk abin da kake na sani.
To mafarki kike kuma wallahi ƙarya ne. Idan ba mafarki kika, to yaya za a ce na je gumu ni a yau je gumu falata ni alƙarya ne wallahi ba wata ba fulata nan ne da wallahi ban san ta.
Na tashi ai.
Ban taɓa ganin ta ba ma wallahi ban san wace ce ba wallahi. Kina ji? Kuma duk duniya mutane so suke su haɗa ni da ke. Saboda ke ma fa na ce a daina ce mun ka girmi gidanka ɗin ma.
Sun ma haɗa, sun haɗa.
Saboda me?
Ai na san halinka, Allah da manzansa kawai zaka ga in yadda da kai.
To wallahi mafarki kika yi.
Wal na tashi ai. Ko mafarkin ne na tashi na ga zahiri.
To yanzu ke
Sai fa ka ga wallahi ina zuwa. Fara rushe maka kai. Zaka dawo gidan, wallahi zaka dawo. Ba dai a gidan zaka kwana ba, zaka dawo. Ehe, ina nan ina jiran.
an baka fulota a bayan gari, an baka can an baka can, kaga auren jari kenan. Ko ba haka ba, wanka ya bi jikin. Ɗau! Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ni ne. To ya kike?
Sannu da zuwa. Lafiya ƙalau.
Baiwa Allah, kina ji na ɗan matso daga nan gurin. Yawa kina ji? Baiwa Allah, ai ita rayuwa duk abin da kika ga mutum ya zo gurinki. Ba wani abu ne ya sa na ce ya kamata in zo in sanar da ke kuma in faɗi buƙatuna ba. A duk lokacin da aka ce kin tafi makaranta ku har ki dawo tunani nake.
Allah sarki.
Wallahi da aka ce kin dawo ku je ban bacci ba hankali na a kwance na ce ya kamata in zo wajen ki in faɗa miki abin da yake raina yake kwana nake tashi.
Allah.
Wallahi ina ƙaunar ki. Kuma magana ce ta gaskiya a garin nan ba wanda bai san Alhaji ɗan ƙuda ka girmi gidanka ba. Ɗan mutanen ka ba ikon Allah. Ina son ƙara gaya miki ni ne mutum na farko ina son gaya miki da zuciyata ta nuna cewa ina ƙaunar ki. Kuma kin ga ran da aka ce ba magana ai yake na yi. To abin da nake so da ke ki gane, ki kwantar da hankalinki kin samu namijin kirki. Namijin da ya san mutuncin mata. Kwanan nan zan buɗe foundation of taimakon mata na ƙasa.
Har ka sa na ji farin ciki.
Mu fatan mu a zauna lafiya babu faɗa ba hayaniya a rayuwa da wasu abubuwa. Shine dalilin da ya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kai saboda Allah nan kuma ka
me kuma me haka me?
ban gane me
To me haka me haka me ya faru?
baka san me ya faru ba?
Menene?
Zo ka ji to. Zo ka ji.
Ki haƙuri yaran da muke ɗan taimakawa ne.
Ka san shi ne?
Zo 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 ka ji.
Ina ba su ɗan abinci ai.
Zo ka ji.
To shi kenan.
Inda kai saboda Allah iya shegin naka kuma nan ya dawo.
Eh. Ban gane iya shegin na ne ya dawo.
Ka san yar wace ce? Yar waye. To dan ubanka wannan yar gidan mai unguwa ce.
To menene? Ai na sani.
Me ka sani?
Na me to? Aure ne fa zami ba wai lalata ko ba ta zuri'a ba.
Baka san abin da ya faru jiya ba? Jiya banza jiya mitin aka yi a kanka.
Me faru? Shi kenan za a ban ita ko?
Ba ka za a yi ba, so ake a kore ka daga garin nan.
A koran da garin?
Kana bi kana lalata 'ya'yan mutane.
Kowa zuwa yi ba uban da ya sai kore ni ko ina garin kowa ne.
Haka ce?
Eh haka nace ka dallata ka tafi da Allah. Da Allah ka tafi.
Ni kake turewa?
Ni ba zan iya baka komai ba da Allah ka tafi. Ni ba na son munafurci da Allah ka yi.
Shi ke.
Je da Allah.
Dama mai unguwan ta zo ne ma.
Eh mu je ka tafi can ka karata.
Za ka sani. Wallahi za ka.
Yara ne wanda muke taimakawa kin san ita rayuwa. Wanda kake taimako 10,000 ike so in ranta masa na bashi wancan lokacin ya ƙi biya na dan yanzu zan ƙara mara.
A'a dai gaskiya ba za ka iya.
Uwaka an ƙi baka. Kar ki damu. Do Allah do Annabi. Ni dai ina son ki riƙe wannan abin duk yaran unguwar da suke zuwa leƙe leƙe ki rabu da su ba auren ne gaban sa ba in iska ne ɓata tarbiyya suke.
To shi kenan na yi farin ciki.
Yawwa kar ki damu da Allah yau zan zo to in ƙara ɗan.
To, ko gobe ma za ka iya dawowa.
Alhamdulillah, thank you very much. The individual good bye. Na gode sosai. Daga gida zan dawo goben Allah da.
To shi kenan.
Eh na gode sosai.
Ka gaida gida.
Na gode.
Yawwa.
Yawwa na gode Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa.
Yawwa. Eh bye bye. Kai jama'a. Bye. An gama.
A'a, baiwar Allah. Barka dai. Ina je kike ban gane ki ba?
Yawwa ka sani ne? Yi mana.
Ai ke ce matar dan kuda kabo ka girma gidanka.
Ah, dan kudan dai.
Allah sarki. To ya gida ya damuna?
Kudan amma bai fi girman gidansa ba. Lafiya kalau.
Ai dama ina so mu haɗu da ke.
Eh.
Saboda abin da yasa kan na je gidanki a ɗauke ai mu wata mummuna fassara.
Eh.
Ai mai gidanki ai asararre ne.
Eh.
Alƙur'an.
Me ya faru?
Ai mai gidanki tsinannen Allah ne. Ai cin amana ki yake.
Ko?
Ba shi ne mai shayi ba?
Shi ne.
Ai tara mutane yake a teburin shayin nan. Biredin da yake rabarwa ba ke ga kullun jiya yau ba?
Ni kwa nake gani.
Ke bari in gaya miki in taƙaice miki.
Eh.
Na rantse da Allah kullun ba mata ba su zo ba. Billahi lazi tara mata 100.
Ah!
Biki ga jarinsa kullun yana ƙasa ba?
Na mama jiki.
To bari in gaya miki karuwan ma da yake ɗebowa a gurin shayinsa. Ke a gurin yayinsa ba ko na rantse da Allah kullun karuwa sai sun faɗa. Wallahi.
Amma dan Allah kana da aure?
Ya ni na da mata na ma biyu.
A yanzu haka?
Ƙwarai kuwa.
Amma dai kai munafiki ne.
Ni?
Eh.
To ni da na gaya miki gaskiya.
Billahi lazi kai munafiki ne. So kake ka raba ni da mijina?
Yanzu gaskiya eh
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Zo.
Abokina ya gari.
Taho ba wani abokinka.
Barka dai. Abokina ya gari ya wajen shayin kuwa.
Zuwa yayi ike karanta min.
Ya
Tsaya mana daga nan
Ai mijina tsinanne ne.
Ni
Mijina mazinaci ne.
Ni
Kai ya ce ma ka kama wata gida.
Wani ni da abokina ke baiwar Allah.
Kana kai bawan Allah.
Kai dai munafiki ne.
Eh bawan Allah dan Allah ka ki min
A ina ka ga mata na tara?
Kai dai
A
kiyamar laili
munafiki ne.
na tara mata?
ni baiwar Allah. Eh
Munafiki masu raba
Na tara mata?
ni wani ta nace da ita da ke kin ga inda kike bin sa bi da suka ni nace da ke baiwar Allah ki ji tsoron Allah.
sunnar manzo. A ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, munafiki.
Ni zan magana da matan aure.
Kin tau da wukaki?
Wuka mai gida kuma me za a yi?
Na manto laga
Za ka zo.
Eh
lugude shi.
Ni za ka zo ka ringa ɓatawa da matata.
yanzu yadda muke da kai tare
Ya zo i?
Yanzu ni za
muka yi wasan Allah baiwa Allah yanzu tare muka yi wasan ƙasa tare eh
Oh. In baka sauka shi da ƙasa ba yana soka ka da ƙasa. In baka daka ba, daki, daki.
da Allah ka taimaka mun baiwa Allah dan Allah ki ƙwace ni wallahi
Ina yake, ina zan samu dutse?
ka samu magirbi can,
ƙarya dan
Ina zan
can, ɗauko magirbi,
Allah bawan Allah wallahi
Ina zan samu
ɗauko magirbi, ɗauko magirbi, ɗauko magirbi.
dan iska ne ni dan iska ƙarya wallahi yake kauye.
Sa'a ka guda ka gudu, wallahi da ragargaje ka zami.
Shi yanzu wannan dan ubansa matansa fa dai ya sake su wallahi.
Munafiki.
Na rantse da Allah.
Wai har da wani wai ka kama wai wata ɗaki?
Tsinanne ne.
Mijinki tsinanne ne, ashe tsinanne ne shi munafiki.
Har ina wani maimaita wai ɗan ƙuda ka girmi gidanka, nace ɗan ƙudan dai.
Eh, ɗau, na gaya mar.
Ina can gurin ɗan iska.
Mu tafi gida, huce, huce.
Ya zan je gun ɗan lawan, a ɗan lawan zan je gun shi, kin san na baya kuɗin so siga wajen awa 2 bai dawo ba.
Ba ya To, kar ka zauna, kar ka daɗe, kar ka daɗe.
Ki bi ta nan. Ina me na zan zauna in je ina? A ina zan daɗe.
Kaga kana da maƙiya.
Haba haba ke wai ina wani maganar wani to ba matsala.
To sai ka dawo, a da lafiya, sai ka dawo.
Ba komai ɗan lawan din nake so in samu, na samu ɗan lawan di kawo zai kawo kuma zai kawo shinkafa gidan.
To,
In Allah ya ba haba haba.
to, sai ka dawo, kar ka daɗe. Ta.
Dama wata yarinya kaga akwai wata yarinya na ga ta zo baƙuwa. Zan je gurinta domin na san wannan baƙuwar. Hai Allah, ai shi ma ganewa ne gaskiya yake faɗa fa sosai a kaina, gaskiya yake faɗa. Ni ne munafikin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Sannu da zuwa baƙuwa mu kai?
Eh wallahi. Na gajiya.
To, baiwar Allah, sannu daga ina?
Daga cikin anguwan nan nake.
To, wa kike nema?
Ina neman ɗan ƙuda ka girmi gidanka.
A ɗan ƙudan dai ba da ya girmi gidan nasa ba.
Ok, haka ne?
Eh.
Shi nake nema mun sallama da shi.
To, ka yi baƙuwa kana ina?
Eh?
Ka yi baƙuwa.
Eh?
Da kai nake fa kai baƙuwa.
Wai ni wace baƙuwa kuma na dai?
Eh, baƙuwa kai. Ta ce tana neman Alhaji ɗan ƙuda ka girmi gidanka.
A'a ni ko baiwa Allah ni ne?
Baka shaida ni ba?
Ni baiwa Allah ina na san ki, ina ni? Ban san ki ba. Wallahi ban san ki ba. Daga ina? Yi mun kwatance amma dai ni ka san rayuwa ki za a iya sanin ka gurin kina zuwa sayan shayi ne?
Ka je ka gidanmu rannan har kai alƙawarin aure a tsakaninmu?
Ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni? A'a baiwa Allah karki rusan aure har gida don Allah.
Kaga da Allah malam, kakka zo ka dinga min wani tabarmar kunya ka naɗe ta da hauka.
To yanzu kike
In ka gane ta kai mata bayani.
to ina na san ki baiwa ina ni na zo gidanku?
Ka tuna dai, ka tuna ka je gidanmu har ka mun alƙawarin za mu yi aure za ka maida ni makaranta.
A'a. A'a baiwa Allah la ilaha ni ma jahili ne, idan ba ni ma jahili ne ba ban je karatun ba balle in kai ki makaranta.
Cabba.
Wallahi bai Allah da Allah ke karki tonan asiri gaban iyali na. I love you matata.
Eh.
Na ƙaunar matata wallahi kake
Ka gaya mata gaskiya.
Kai ka sani in ma ka gane ta oho.
In baka gane ta ba, ni dai ina cikin gidan.
Ban gane ki ba, baiwa Allah.
Kai ka sani.
Wallahi ni ban gane ki ba.
Za ka tsara, kai ka sani.
Wani na fa
In kun gama munafurcin za ka
Na rantsi da Allah ƙarya take idan
Ka fa koma, koma, koma ka je ka gama da ita.
Kina ji?
Koma ka je ka gama da ita.
Billahi allazi la kina baiwa Allah.
Koma ka je ka gama.
Dan Allah, dan girman Allah.
Ka koma ka gama da ita. Ni fa ina cikin gidan da zaka zauna, za ka fita daban.
Kin ga zo ki baiwa Allah.
Ni ne Za ka zo ka same ni. Har gidanmu za ka zo ka same Me za ka gaya min?
Ɗaya za ki za ki zo ki ji zo.
Na zo gidanka ka ci min mutunci.
Kina ji? Tsinanniya ce. Yar haram ce wannan da kika ganta, billahi lazi kwanmo a sadi dan fitar kiki bayanin gaskiya. Ina ƙaunar ki, kin ga duk wannan abin da kika ga ana yi. Ita tsinanniyar mace ce, asiri da bin malamai da bin bokaye.
Allah?
Shi alƙur'an muna bukace, na gaya miki. Ƙoƙarin ta yadda zan sake ta nake kika zo.
Allah?
Billahi lazi ki kwantar da hankalinki.
Au tafiya kai?
Ki tafi ki bar gidan nan nace. Ki tafi ki bar gidan nan.
Bin ta kai kuma.
A'a wallahi korar ta zan yi. Bai Allah ina ƙaunar ki wallahi.
Za ka da ka samu.
I love you. Ni
Za ka da ka samu wallahi tallahi.
ba tafiya ne ba, gani nan ban tafi ba, ban tafi ba. An kai ni zaki ki kai ni, wallahi ban tafi ba, ban tafi wallahi tallahi yar haram. Ina san yarinya can.